Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar Bako a gurin da ake dasa makirci. Kwanar Bako, Kwanar Bako. Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar Bako a gurin da ake dasa makirci. Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar Bako a gurin da ake dasa makirci. Kwanar Bako, Kwanar Bako.
Ba ko kwabo, ba abin da za ka bayar. Saboda haka samari da 'yan mata, ai ƙoƙari ai tururuwa a je a gwada jinin nan kafin lokacin da za a yi aure. Idan kunne ya ji, to jiki ma da gangar jiki sun tsira. Ye kuwa jama'a! Sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, mai gari ba haka. Bayan gaisuwa, an ce a sanar da ku jami'an kiwon lafiya masu gwajin jini sun sauka a ƙofar gidan mai gari. Wannan gwajin jini kyauta ne, babu ko kwabo, ba za ka ba da ko sisi ba. Saboda haka samari da 'yan mata, a yi tururuwa, a yi dafifi, a zo a gwada jinin nan kafin lokacin da za a yi aure. Idan kunne ya ji, to gangar jiki ma ta tsira. Na bar ku lafiya. Ye kuwa jama'a! Sarki ya gaishe ku, hakimi ya gaishe ku, bayan gaisuwa ya ce a zo a sanar da ku. Jami'an kiwon lafiya sun sauka a ƙofar gidan mai gari, wanda suke auna jini domin a tantance a kiyaye lafiyar mutum. Don haka ana gayyatar ku samari da 'yan mata ku zo wajen wannan gwajin jini, kuma gwajin jinin nan kyauta ne. Yawwa, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ka zo a auna lafiyarka, a tabbatar da lafiyarka, a tabbatar da lafiyarki. Ku zo ƙofar gidan mai gari a auna ku, gwajin nan kyauta ne, babu ko sisi, ba za a bayar da ko kwabo ba. Kuwa jama'a, sarki ya gaishe ku, mai gari ya gaishe ku, hakimi ya gaishe ku. Bayan gaisuwa ya ce a sanar maku. Cewar mai gari, jami'ai na lafiya sun zo suna nan a ƙofar gidan mai gari, masu awon jini. Awon jinin nan kyauta ne. Ina samari da 'yan mata, ina samari da 'yan mata, ku hanzarta, ku zo a gwada jininku don ku tabbatar da lafiyar ku cikakkiya. Kuma wannan gwajin jini kyauta ne, babu ko sisi ko kwandala ba za ka bayar ba. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. A hanzarta a zo domin a kiyaye lafiya. Eh, Allah ya ba mu sa'a ya tabbatar mana da alheri. Gwajin fa kyauta ne, babu ko kwabo. Eh, Allah ya ba mu sa'a.
Kwanar Bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar Bako a gurin da ake dasa makirci. Kwanar Bako, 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 Kwanar Bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa.
Game da wannan ciwo mai karya garkuwar jikin ɗan adam da muke magana a kai, wanda muka yi maka gwaji a kansa, to matakin da kake kai ba wani yawa ba wani mataki ba ne na tada hankali. Ka kai irin matakin nan ne wanda 'yan sojojin baka suke cewa kana kan katanga.
Haba likita, kan katanga sai ka ce wani ɗan siyasa? Da Allah da Annabi likita, ka fito zahiri ka yi mun bayani a halin da nake ciki domin in fahimta. Gaba ɗaya ni hankali na fa a tashe yake likita.
Zan maka bayani. Wato kana ji, ka raba kafa ne kai. Kafa ɗaya na waje, kafa ɗaya na cikin gida. Ma'ana idan yawa idan a halin wannan mataki da kake kai, kana iya zirmawa waje, shikenan ka shiga cikin matakin waɗanda suke da cutar mai karya garkuwar jiki. Kana kuma iya faɗowa ka dawo cikin gida, ka fita sahun waɗanda suke da wannan ciwo.
Likita, likita, ni fa wannan turancin naka ba zan iya gane shi ba. Ka fito a mutum kai min bayani dan Allah dan Allah. In san halin da nake ciki.
Wannan mataki to shine yake magana ka. Kai dai a yanzu ba ma buƙatar mu baka magani da za ka riƙa sha wai na ka warke ko wani abu, ko ba haka ba ne ne a domin ba kai matakin da za a ce eh an baka magani ba. Ka gane? Wato mataki ne kai na ka fito daga sahun masu waɗanda ba su da ita gaba ɗaya, kai kuma ba kai matakin waɗanda suke da cutar ba. Me zai fitar da kai daga cikin wannan hali? Abu ɗaya ne: kiyayewa, kiyayewa. Ka gane muke nufi? Idan ka kiyaye, ma'ana ka guji irin biye-biye, shine muke cewa irin risky behavior. Guji biye-biye da nema-neme, guji abin askin ka, ka tabbatar mai tsafta ne, ba wai kawai duk inda ka ga reza ka cafka ka dima a hannu zaka yanke farce ko wani abu makamancin irin wannan. A'a, masu yankan farce ka gani ka miƙa musu kan yan yatsun su ta dima a ji maka, duk ka kiyaye wannan. A'a, aski ne wanzamai za su yi maka, ka tabbatar. Yanzu ke Allah ma ya sa yanzu wannan zamanin za ga ce idan hatta askar za ga wani lokaci abin nan irin reza suke sawa a ciki, ka tabbatar reza da aka yi ma wani an cire ta, an yar, an sa abin an wanke, sannan an sa maka taka. Ka gane? Sannan kuma ka dimanci cin abinci wanda zai gina maka jiki, ma'ana ruwan kansa da zaka sha, kar ka sha ruwa a'a irin ko duk yadda yake. Wannan gari naku na ga kamar ba sani ba ko akwai, in akwai rijiyar burtsatse lafiya alhamdulillah, in ma babu ka gane, ko da ruwan idan ma na rijiyar za a sha, a tabbatar in aka ɗiba an tafasa shi ya tafasa nan aji sanyi a tace, kaga irin wannan abubuwa. To bizan Allah ta'ala zaka tsallake daga wannan. Amma muddin ka saurara, ka saurara, ka saurara ka ji. To muddin baka kiyaye waɗannan abubuwa ba, to kana iya katanga da kake ka koma ka dira ta ɗaya gefen, shikenan ka shiga cikin sahun masu. Amma ka kiyaye da wannan, kana iya dawowa da ɗaya kafar taka ta dama da ke cikin gida, ka dawo cikin gida a ci gaba da mu'amala da kai. Dan ma abin nan ne, abubuwa ne ba masu wahala ba, masu sauƙi ne. Abubuwa ne wanda kamar yadda garin nan yadda na gani na kusan kowane gida akwai zogale.
Ai shi kansa itacen zogalen shi kansa akwai a gidana.
To alhamdulillah. To hatta zogalen nan da kake ji da gani, da za a zage shi a samu tumatir ƙwaya ɗaya a saka ciki, idan akwai irin abin nan da ake markaɗa tumatir a gida da ake ce masa blender, idan kun ba a da shi Alhamdulillah. To ko da a turmin ne sai a kirɓa. In aka kirɓa ta yi laushi da tumatirin da wannan suka abin nan, sai a tace a matse ruwan. To sai a riƙa shan ruwan da safe. Ka gane muke nufi? Wannan dusar kuma da aka yi tace, ka gane? Dusar ana iya dusar zogalen ana iya ɗiban ta a zuba a cikin, in za a soya kwai a zuba kwai, sai a ɗan kaɗa a soya a yi irin kwan ba sai ya nuna can ba, sai a ci. Yana matuƙar muhimmanci, dandanan za ka ka fita cikin wancan sau.
Wannan likita shine Hausawa suke cewa da magani a gonar yaro.
Gaskiya ne.
Eh. Kai. To na gode likita, wallahi sai ji kamar lafiya ka samu.
A ai kalau muke. Lafiya
Ko Allah. Hai. Malam, lafiya ta yi. Ka ji mutum kitikirkir. To na gode likita, ni zan koma. In ya so in da wani abu kuma in Allah ya sa kun sake dawowa, na ji labarin kun zo na sake dawowa.
To tashin fari dai dan ce ina taya ki murna a dangane da wannan gwaji da muka yi miki na wannan cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. To ina farin cikin sanar da ke cewar baki da ita. Yawwa, shi sa kuma nake ƙara cewa ina taya ki murna. Kamar kullum duk sanda mutum ya zo gabanmu, mukan ba shi shawarwari kan hanyoyin da zai bi ya kiyaye kansa daga kamuwa da ita. In kuma yana da ita, mukan gaya masa hanyoyin da zai bi don ya zauna lafiya. So saboda haka a kowane lokaci shawarwarin nan su muke badawa. To tunda Allah ya sanya baki da ita, daga cikin irin shawarwarin da za mu gaya miki shine a guji bin hanyoyi da za a iya faɗawa cikin ko kuma za a iya yin karo da cutar har a kamu. Mafi yawanci ku mata kuna yawo haka da jaka. Mu maza za ga wani lokaci idan muna da buƙatar irin yankan akaifa, mukan nemi irin masu yawon nan suna yankan farce da wasu abubuwa. To ku mata ba ku cika faɗawa cikin irin wancan haɗari da mu muke faɗa ba. Mu maza mafi yawanci za ga kuna da jakarku da rezar ku a ciki ko da abin irin abubuwa na yankan farce haka a ciki. Sai ga wataƙila wata rana ke baki fito da jakarki ba ko kuma baki fito da irin wannan abin yankan farcen naki ba, sai a zo guri sai a gamu da ƙawa ta zo da nata tana yi, sai ganci da Allah wancan in kin gama dan bani ayi. Duka wannan kina ganin dai ƙawarki ce ba wani abu, amma duk suna daga cikin irin hanyoyin da zaki iya faɗawa cikin lamarin. A riƙa haƙuri da ke ki amfani da naki, ba sai lalle sabo ba, a'a ya kasance dai ke ce kika sayi a barki, in reza ce kika saka jakarki, in ma wani abu ne na abin nan din ki naki ne na kanki, ba wannan ya ɗauka ya ba wannan. Saboda me? Da zarar wani ya ji ciwo mai yi ya ji ciwo garin yi, kin gane? Ya sannan aka ajiye reza ko aka ajiye abin, ke ma idan Allah ya sa tsautsayi yana da shi, ke ma kika zo kika yanke kika ciwon, kin ga jinin ku zai haɗu. To duk sai an kiyaye irin wannan abubuwa, ko ba haka ba?
Kwanar bako a gurin da ake kafa lalace.